السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 67 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Yusuf, daidai inda annabin Allah Yaqub ke cewa da ya'yansa: ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allah min shay in al-hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Muka yi bayanin cewa malamin tafsiri sun ce hikimar da ta sa yake kada su shiga ta ƙofa ɗaya, su shiga ta ƙofofi daban-daban, don yana ji musu tsoron al'ainu. Da kuma abin da ake kira al'ainu, kamar da muka bayani a jiya, abu ne da ya shafi halittar ɗan adam. Wani jinsi na mutane ko wani mutum cikin mutane, Ubangiji na iya halittar wani tasiri akan harshensa ko idonsa, wala Allah ya zanto ya sani ko bai sani ba. Idan ya ga abu ya yaba, in ya ga abu ya burge shi, to sai wannan abin ya iya kamuwa da cuta, kamar dai da muka yi bayani a jiya. To ga hadisin da ke tabbatar da haka, hadisi ne cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: al-ainu haqqun, walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqathu al-ainu. Al-ainu haqqun, kambin baka gaskiya ne, walau kana shay'un sabaqa al-qadra, inda har za a iya samun abin da ke iya rigayen kaddara, la sabaqathu al-ainu, to da kambin baka shine zai rigayi kaddara, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To cikin addu'o'in da mutum zai yi don tsare kansa daga kambin baka, kada ya tasirantu daga masu kambin baka ko baki, daga cikin su akwai: bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Mutum zai karanta wannan uku da safe, uku da yamma, bi idnillahi ta'ala zai zama masa kwaro daga kambin baka ko ma dukkan wani dangin sharri da yake jin tsoro. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawm wa masa'i kulli layla fa yadurruhu shay. Ba wani bawa da zai karanta wannan a safiyar kowane yini, a yammacin kowane dare, ya zanto wani abu ya cutar da shi, babu. An gane ku? Na biyu akwai a'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne rawaito shi, kuma hadisi ne mai kyau. Na uku, abin da zai magance kambin baka ga wanda ya fahimci cewa yana da kambin baka, lokacin da duk ya ga abin da ya burge shi, mutum ne, gida ne, dabba ce, kafin ya furta kalman yabo ya kamata ya yi tabrik. Abin da ake nufi da tabrik, ya ce Allah sanya albarka ga wannan abu, kai wannan abu yana da kyau. Wannan Allah sanya albarka din ita ce za ta zanto maganin da mutum ba zai samu ba da wannan bai. An gane ko? Na huɗu, na ƙarshe, Abu Sa'id al-Khudri ya ce da can kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yata'awwadu min al-janni wa 'ayn al-insan. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yawaita isti'ada ne don jin tsoron aljan, ko kar aljan ya shafe shi, haka kuma don jin tsoron kambin baka kar yayi tasiri tattare da shi. Hatta nazalat al-mu'awwidhatan, har lokacin da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas suka sauka. Falamma nazalata, yayin da surorin nan guda biyu suka sauka, aka bihima wa taraka ma siwahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya maishe su abin karantawa don kariya daga sharrin aljan, don kariya daga bakin mai baki. Ya mayar da su su ne dafa'insa, su ne girginsa, su ne kariyarsa, sallallahu alaihi wa sallam. Don haka daga lokacin sai rinka karanta su a matsayin kariya, ya bar dukkan wani abu ma ba su ba a matsayin kariya. Idan haka wannan kaɗan kenan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tanadar ma al'umma ne yadda mutum zai kare kansa daga sharrin aljan ko daga sharrin kambun baka. Allah ya tsare mu. Yau kuma za mu tashi aya ta 68, wato bayan Annabi Yaqub ya riga ya kammala nasiha ga wato ainihin 'Ya'yansa sun riga sun tafi ƙasar Misra, to sun riga sun je ga sunan gurin za su shiga wato ainihin ƙasar Misra kamar yadda mahaifinsu ya musu umarni na cewa la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Me ya faru daga nan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء، ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga birnin Misra, min haythu amarahum abuhum, ta inda mahaifinsu ya umarce su, an gane ko, ma kana yughni anhum min Allah min shay. Wannan umarni da mahaifinsu ya yi musu na cewa kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta kofofi daban-daban, bai isa ya wadatar da su ba wani abu daga kariyar da Ubangiji ya riga ya kaddara ya ba su. Bai isa ya ƙara musu komai ba, bai isa ya rage musu komai ba, illa hadisan fi nafsi Yaqub qadaha. Kawai dai tunani ne annabi Yaqub yayi, ya ga cewa a matsayinsa na mahaifi ya kamata yawa ƴaƴansa wata wasiya da yake tsammanin za ta amfana da su, amma in ba haka ba abinda Allah ya riga ya zartar zai same su, zai same su, abinda ya zartar ko ba zai same su ba, ba zai same su ba. Shine ma kana ibn anhu min Allah min shay illa hadithan fi nafsi Yaqub qadaha. Ba sai dai kawai buƙata ce ta san gabatar da nasiha da ke cikin zuciyar annabi Yaqub, qadaha kuma ya riga ya zartar da ita. Allah ke wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, lalle shi annabi Yaqub lazu ilmin, ma'abucin ilimi ne lima allamnahu, dangane da abin da muka sanar da shi ta hanyar wahayi. Walakin akthar an-nas la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya game da haka.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi akahu, sai ya ga dan uwansa zuwa gare shi, ma'ana ta hanyar siyasa, ta hanyar dabara, kamar yana so ya jami da kowa ya tambaye shi, ke ne bako, ba ka taɓa zuwa ba, me yasa ba zo ta wancan karan ba? Ta hanyar wannan dabaran ya sirranta masa cewa ni ne dan uwanku ne. Awa ilaihi akahu, ya ja dan uwansa a duka zuwa gare shi. Kana yake da shi, inni ana akuka, ni ne dan uwanka yake. Da haka fala ta bi, kada ka damu, kar ka yi bakin ciki bima kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Abin nan da suka yi min, kar ka damu game da shi. Kuma yanzu kada ka ba su labarin cewa ga sirrin da na faɗa maka tsakanin ni da kai ne, yanzu haka su san da suka yi. To daga nan fa.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da ya tanadan musu abin da suka zo nema, an riga an kammala musu awo kararat, ba abin da ya rage sai a lafta a bayan raƙuma su koma ƙasar su. Ja'ala siqayata fi rahli akhi, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya dabara, ja'ala siqaya, sai ya sanya ma'auni, wato shine mudu ko sa'i, sai ya sanya sa'i wanda yake awo da shi fi rahli akhihi, a cikin kayan dan uwansa. An gane ko, a cikin buhunta ko a cikin taikin da za a ɗora a bayan raƙumi, ya sa a ciki a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Shi kenan sai kuma suka ɗaura kaya, suka ɗora a bayan raƙuma suka tafi. Bayan sun fita kawai sai ga wani mai shela ya bi su a baya. Sun mu'azzana mu'azzinin, sai ga wani mai shela yana kira da babban murya, yana cewa ayyatu hal'ir, ya kuma abota karauta. Abinda ake nufi da karauta shine dukkan fatake da ke tafe da kaya a kan shanu Ko akan raƙuma, ko akan dawaki, ko akan jakai, wanda suke gungu ne wanda ya kulla mutum sama da ɗaya, sun kai uku ko biyar ko 10 ko sama da haka. To shi ne karauka al'iru kenan. Ayyatu al'iru, ya ku matafiya, ya ku fatake, innakum lasariqun, lalle a cikin ku akwai ɓarayi. An nemi ma'aunin sarki an rasa, lalle ku dawo a gudanar da bincike, lalle ba a yarda da ku ba. Yaya daga awon kaya sai kuka ɗauke mudu kuka tafi da shi? Wannan shine dabaran da Annabi Yusuf alaihi salam yi. Sai suka ce
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, sai suka faɗa su ɗan uwan Annabi Yusuf, wa aqbalu alaihim, suka waiwaye zuwa ga wanda suke kiran su ɗin nan, suka ce da su: ma za tafqiduna, me kuka nema kuka rasa ne har kuke mana shela, kuke kiran mu da babban murya? Qalu, sai suka ce: nafqidu suwa al-malik, abin da muke nema mudun da sarki ke awo, mun nema mun rasa, kuma ku ne mutum na ƙarshe da aka yi wa awo, saboda haka ku zo sai an yi bincike. Wani man ja'a bihi kullu ba'irin, shi shugaban wannan mutane da Annabi Yusuf ya tura wanda suke wannan shela, ya ce wa ɗan uwan Annabi Yusuf: wani man ja'a bihi, dukkan wanda ya taimaka aka zo da wannan mudun aka gano ɓarawan, tunda ne cikin ku daidai da mutum ɗaya ne zai ɗauka mudu ɗaya, mutum ɗaya ne zai ɗauka. Wanda duk ya taimaka aka zo da wanda ya zo da shi, yana da himlu ba'irin, za a yi masa wato kyauta ta musamman, shine a bashi lodin kayan raƙumi guda na kayan abinci. Wa ana bihi za'im, kuma kar ba ya tambaye minista, ya tambaye ni, ba sai ya je ofishin minista ba, in ji shi shugaban ba suke ba. Ana bihi za'im, ni na ji na gani, ni ne nake da lamuni kan cewa ni zan karɓo wannan kyautar. To a nan ne malaman fiqh suke cewa kenan a ya halatta a yi ju'ala. Abinda ake nufi da ju'ala, wani abin ka ya bata, sai ka ba da igiya, ka sai mota ta ta bata, duk wanda ya taimaka aka gano inda take ko ya kawo labarin inda take, yana da ₦20,000. Ya halatta idan ka je ka binciko ka gano inda take, ka zo ka faɗa, aka je aka ganta, sai a baka ₦20,000 ɗinka. Ya halatta a musulunci. An gane ko? Ya halatta a musulunci. Kuma wannan wani abu ne mai sauƙi, don ita ju'ala ba ta bukatan sanin juna ko zama da yarjejeniya tsakanin wanda ya sanya aikin da wanda ya yi aikin. Kila a rediyo ko ya ba da kenan cewa abu kaza nawa ya bata, wanda duk ya samu ya kawo za a ba shi kyautar abu kaza. Daga lokacin da ka ji labari sai ka gama daga can har ka je ka samo ka kawo, in dai ka kawo to dole sai an baka wannan abu. Wa liman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. Sai daga nan sai ya faru.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Qalu, sai suka ce: tallahi, muna rantsuwa da Allah, laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi, ku kun fi kowa sanin cewa ba mu zo wannan kasa don mu yi barna. Tarihin shigowar wannan kasa sayan kayan abinci, kuma muna da kuɗin mu, mun zo mun saya mun tafi, ba wani wanda aka gani da wata mummunar wani mummunan hali wanda zai sa a muna na zato ta tare da shi. Kun san wannan, dan me za ka zarge mu da cewa mun saki mudun sarki ko mun saki sa'i na sarki wanda yake aure shi? Laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, kun san ba mu zo wannan kasa dan mu yi barna ba, wa ma kunna sariqina, kuma mu ba barayi ba ne ba. Sai daga nan fa.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Sai masu shela suka ce: fama jaza'uhu in kuntum kadibin, menene sakamakon wanda aka kama da mudun sarki cikin ku, in kuntum kadibin, in kun zama makareta? Yanzu kun korewa kanku tuhuma ta sata, to za a yi bincike, amma muna so mu ji daga bakin ku wata uquba ya kamata a yi wa duk wanda aka samu mudun aurensa. Fama jaza'uhu in kuntum kadibin? Qalu, sai suka ce: jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu.
Sakamakon wanda aka samu mudun sarki a cikin kayansa, fa huwa jazaohu, to shine sakamakon dai da yake sananne a wurin mu. Da aka ce menene sananne a wurin ku? Suka ce babanmu annabi ne Yaqub, dan gidan annabin Allah Ishaq, dan gidan Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Abin da ke cikin shari'ar Annabi Ibrahim, idan mutum ne sata sai aka kamo shi da kayan satar, to wannan ɓarawon sai a mayar da shi bawa na wanda ya wasata, ya zama bawansa. Ne ya zama bawa, ma'ana duk wanda ya sace maka dasfa in aka kama shi, shi kenan ya baka dasfanka kuma ya zama bawanka. Duk wanda ya sace maka riga ya zama bawanka. Duk wanda ya sace ma takalmi ko a masallaci ne in an kama shi ya baka takalmin ka kuma ya zama bawanka. Jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. Wannan shine sananne a cikin shari'ar mu, ba mu da wani abu wanda ba wannan ba, kuma mun yadda a hukunta duk wanda aka samu cikin mu da shari'ar mu ba da shari'ar ku ba ku. To wannan shine kaifin hankalin wato Annabi Yusuf alaihi salam. Ya riga ya san su ƴaƴan annabi ne, ba za su gaba a musu wata shari'a da wani constitution daban sai wanda suka gada a gidan annabta. Da haka sai ya bai wa ƴan shela cewa in kun kama su ku tambaye su wani hukunci ya kamata a yi, su ba da hukunci sai ku zartar da shi a kai. Kaga wannan dabara ce. Ma'ana yanzu idan aka samu wannan kayan a cikin, idan aka samu wannan mudu a cikin kayan ɗan uwansa, yanzu wannan ɗan uwansa ya zama wa kenan, ya zama bawa na Annabi Yusuf, sai a dawo da shi. Shi kenan an kawo masa ɗan uwansa cikin ruwan sanyi, ba faɗa ba ta da jijiyar wuya, a cikin ruwan sanyi. Shi ne dabarar da wato ainihin ya riga yi don saboda ya samu damar abin nan ɗan uwansa. Sai Allah ce kazalika, wato sai suka ce kazalika, kamar haka ne nujzi zalimi da muke yin sakamako ga azzalimai. Wannan cikon magana su ne, wato suna nufin duk ɓarawo mu idan muka kama shi a shari'ar mu ana mayar da shi bawa na wanda ya wasata.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Fa bada'a bi awiyatihim, sai aka kamo su, Annabi Yusuf da kansa zai bincike. Fa bada'a bi awiyatihim, sai ya fara bincika buhunan su, su waɗancan ƴan uwan nasa, kafin ya zo na kan yaron. Duk wannan dabara ce dan kar ya fara da na yaron a gane cewa to dama akwai ta aka. Fa bada'a bi awiyatihim, sai ya fara bincika buhunan su ko kayayyakin su qabla wi'a'i akhihi, kafin ya kai zuwa ga buhun dan uwansa ko taikin dan uwansa. Thumma istakhrajaha, sannan daga ƙarshe sai ya fito da wannan mudu din. Istakhrajaha, ad-damir yaudu ila istikaya, thumma ja'ala istikayata. Kaga istakhrajaha ad-damir mu'annas li'anna a'id ad-damir mu'annas. Istakhrajaha, sai ya fito da wannan mudu min wi'a'i akhihi, daga cikin buhun dan uwansa. Allah ya ce kazalika kidna li Yusuf, kamar haka ne muka kimsawa Annabi Yusuf dabara ta yadda zai iya yin kaidi. To sai malamai suke cewa kaidi iri biyu ne, akwai al-kaid al-mazmum, akwai al-kaid wanda yake kuma al-mamduh. Al-kaid al-mazmum shine dukkan wata dabara da mutum ya bi don saba ma Allah, to wannan irin kaidin da ba a yarda mutum yake nan ba. Irin sa ne wanda aka siffanta matar Annabi Yusuf da shi a can baya, da kuma galibin mata da aka ce innahu min kaidikun inna kaidakunna azim. Wata dabara da za a bi a saba ma Allah. To amma al-qayd wanda yake al-mamduh ghair al-madmum, matar sarki ta nake so in ce ba matar Annabi Yusuf ba. A al-qayd wanda yake al-mamduh shine dukkan wata dabara da sabi don ka tabbatar da abin da yake ba sabo ne na Ubangiji ba, dukkan wata dabara don tabbatar da wata maslaha a shari'ance, to wannan shine kaidi wanda yake abin yabo. Shine Allah ke kazalika kidna li Yusuf, kamar haka ne muka koyawa Annabi Yusuf ko muka kimsa masa dabarar yadda zai riƙe dan uwansa. An gane ko? Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik, inda an bi shari'ar garin da Annabi Yusuf ke zaune, garin Misra, ma kana li ya'khudha akahu, ai ba ya da daman da zai riƙe dan uwansa dan ya masa sata ya mai da shi bawa. Fi dinil maliki, a addinin sarkin garin da ke Annabi Yusuf yake. A constitution din ba haka ba ne ba, tunda su constitution din su tsarin dan adam ne, wancan ko constitution ne na annabta. Da haka sai ba shi damar riƙe dan uwansa.
Illa an yasha Allah, sai dai in Ubangiji ya ga damar zartar da haka. Ma'ana illa a nan gurin lakin sha Allah, Ubangiji sai dai Allah ya ga dama Annabi Yusuf ya bi ta hanyar shari'ar mahaifinsa don ya riƙe dan uwansa. Da Allah ke narfa darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka ga dama. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuma saman kowane ilimi akwai masanin da yake sama da shi. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka daraja na waɗanda muka so. Shine malamai suka ce darajar malamai kenan, tunda a nan maganar ilimi ake magana. Ilimin da Annabi Yusuf ya magana da shi wanda ya gada ne daga wajen babansa Yaqub, dan Allah ta wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Dan ka san darajar masu ilimi ake nufi, sai sa Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman kowane masani sai ka samu akwai wani mai ilimin da yake sama da shi, hatta yantahi al-ilmu ila Allah ta'ala, har ya zanto ilimi na kololuwa yana wurin Allah, wanda yake da bayi gaba ɗaya wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. To wannan shine dabaran da yayi dan kama dan uwansa. Kafin mu ci gaba da aya ta gaba, wani na cewa akwai mota mai lamba AG45 WDL, AG45 WDL, wannan ya bar fitilar sa kunne, sai zai kashe fitilar sa dan kada batirin sa ya abin. To aya ta gaba muke.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Qalu, sai suka ce in yasrik, in har ya tabbata wannan yaro ya yi sata, faqad sarqa akun lahu min qabl, dama yana da wani dan uwan da ya taɓa yin sata a da. Wato a gaba Annabi Yusuf yana ji ana masa irin wannan ta'annuci, ba su san shi ne ba. Faqad sarqa akun lahu min qabl, yana da dan uwan da dama ya taɓa yin sata a da. To shine malamai suka ce wai me suka nufi da wannan magana ta su? To sukan koro maganganu guda biyu ko kistoci guda biyu. Kistan farko su ce lokacin da aka kai Annabi Yusuf reno wajen kakanninsa na wajen uwa, ya samu kakansa yana bauta ma gunki. To sai ya dabara ya sace wannan gunki, ya je ya kare da shi ya ƙona shi. To shi ne abin da suke cewa sata. Ma'ana tun da ya ɗauki abin da ba mallakarsa ba, daidai yake da ɗaukan dukiyar da ba taka ba. Tunda gunkin nan wani lokaci ya iya zama na zinariya ne, kaga dukiya ce. Ya iya zama cewa na azurfa ne, kaga duk abu ne mai kima. Idan mutum ya ɗauke shi kenan ya ɗauki haƙƙin wani wanda ba nashi ba. To tun da so suke su aibata masa, ko yaya suka samu abu, ko da ba zai karɓi sunan sata ba, sai an yi tawili, ya kamata a yi tawilin a sa masa suna sata don su aibata masa. Wannan maganar farko, kissan farko kenan. Kissa ta biyu kuwa suka ce a'a, Annabi Yusuf alaihi salam ya girma ne a lokacin da aka haife shi, wata ƴar uwar mahaifinsa, ƴar uwar Yaqub, yana da mace ƴar uwa, to ita ce ta karɓe shi a matsayin reno. Bayan ya fara girma ya tasa ya yi wayo, sai mahaifinsa ya ga ba zai iya rabuwa da shi ba, yi ta lallashin ta kanta bayar da shi, ita kuma ba ta son ta rabu da shi. Sai dabara, akwai wata kamara irin kamarar nan ta yaƙi wadda suka gada tun daga kakanni, tana ajiye a wurinta. Sai ta ɗauka sai ta sanya wa Annabi Yusuf cikin kayansa lokacin da zai koma gidansu. Sai aka nemi kaya sai aka rasa, aka nemi ɗamara aka rasa. Sai ce sai a je lalle gidan Yaƙub a yi bincike, ɗakin kowa, kayan kowa, akwatin kowa. Aka yi ta bincikowa sai aka samu wani ɗan ɗamara a cikin tarkacen kayan Annabi Yusuf, wanda yaro ƙarami. To kuma ai shine jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa, ma'ana tunda an samu a cikin wannan kayan sa yanzu ya zama bawan take. Saboda haka sai ta ƙwace shi cewa to sakamako shine a dawo min da shi in ci gaba da riƙon kayana, tunda an samu ɗamarar tawa da aka sace cikin kayansa. To shine sai aka dawo da shi, to yana nan wurin ta har Allah ya karɓi rayuwarsa, sannan daga baya wato ainihin sai ya koma wajen babansa. To shine waɗansu ma ke cewa to a wurin ta ne ya koyi wannan dabarar da ya zo shi ma ya karɓi dan uwansa da ita. An gane ko? To shi ne kaga dukkan ababen guda biyu dai ba zai karɓi sunan sata ba sai in an yi tawili. To amma su suna son su aibata masa, ka san shi wanda baya son ka ko ruwa ka faɗa sai ce ka tayar mana da kura. Don haka abin ba sata ba ne ba, sai dai sun kukuta an sa masa suna sata da hankalin ke kwanta. Suka ce in yusrik faqad saraka akullahu min qabl. Allah madaukakin sarki ya ce fa asarraha Yusuf fi nafsi, sai Annabi Yusuf ya ɓoye wannan magana a cikin zuciyarsa, wa lam yubda halahu, bai bayyana ta ba gare su. Wata magana ce ya ɓoye a cikin zuciya, ita ce abin da zai biyo baya.
Kala ga abin da ya faɗa a zuci, ya ce antum sharrun makana, lalle ku marasa kirki. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah shine mafi sani dangane da gaskiyar abin da kuke sifanta da shi, in kun yi mun kage ko kuma idan ƙarya kuka yi, idan kun faɗi gaskiya. Ma'ana ya faɗi wannan ne a zuci, antum sharrun makana, shine tafsirin fa asarraha. To shine wani zai iya cewa ko yaya za a ce fa asarraha ga damiri kuma ya kasance abin da damirin ke komawa kansu zai zo nan gaba, wanda ka'ida damiri yana komawa ne zuwa ga abin da ya gabata. Da sai suka ce wannan ya halatta a cikin harshen Larabci, kamar jumlatacciyar magana ce daga baya sai aka fassara ta. Qala antum sharrun makana shine tafsirin fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yuda alayhi. Allah ce wallahu a'lamu bima tasifun, Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da abin da kuke fuskanta da shi. Sai ya ce
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Qalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, yanzu lallashin Annabi Yusuf suke da can sun tafi da Yusuf sun salwantar da shi, sun zo sun yi ƙarya, yanzu kuma sun taho da ƙaninsa kuma ba halin su koma da shi gida, kuma sun riga sun yi alƙawari tsakaninsu da mahaifinsu. Ya riga ya ce musu la ta'atun nani bihi illa an yuhaqa bikum. Suka ji suka gani suka ce lalle za su zo da shi, ga shi yanzu kuma wani zai tsaye ya faru wanda ba za su koma da shi. Yanzu lallashi ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki mai cike da adalci, inna lahu aban shaykha, yaron nan fa yana da uba dattijo kabira wanda yake mai babban matsayi, da haka fa khudh ahadana makanahu, mafi kyau ka riki ɗaya daga cikin mu a madadinsa. Mun yadda ɗaya daga cikin mu ya bayar da kansa, ka ba mu yaron nan mu koma da shi gida, sama da mu bar shi a nan guri, idan mun je mu zan faɗa wa mahaifinsa. Inna naraka min al-muhsinin, sai kuma muna ganin kana cikin masu Islami da ma can, saboda haka ya kamata ka wani Islami in suna lallashin su. Sai annabi yake
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ma'azallahi, ina neman tsari da Allah, an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda, ina neman tsarin Allah a ce in kama wani mara laifi, ni kan ba wanda zan kama illa man wajadna mata'ana inda, sai wanda muka samu kayan satar mu a wurin ko ba ruwana, kowa ya tafi sa, idan na kama wanda ba shi ne barawo ba ai na zalunci. Inna idan la zalimun, in har na riƙe wanda ba barawo ba nake ki barawo, inna a wannan lokacin mu la da idan a wannan lokaci la zalimun, mun zama azzalimai kenan, ba mu daidai ba, ba mu saukar da hukuma ga wanda ya cancanci a masa ita ba kenan.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Sun yi duk iyakacin nasin da za su yi kan su karɓi wannan yaro, Annabi Yusuf bai ba su dama ba. Shine Allah ke falamma sai'atu minhu, yayin da suka ɗebe tsammani minhu daga Annabi Yusuf wajen ya lamunce su karɓi yaron nan su bayar da wani cikin su madadinsa, kala su nabiya, sai suka ce ɓance gefe guda suna gani da juna, kowa ce yanzu ya gani sarki da ya ki yadda ya ba mu, ko mu yanzu mu da wata fuska za mu je mu koma wajen mahaifinmu. Qala kabiruhum, lokacin nan sai babban su yake da su, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, shin ba ku riga kuka sani cewa mahaifinku ya riki alkawali kwakwara tsakaninku da shi, ya riki alkawali da Allah ya sa kun yi rantsuwa cewa sai kun mayar da shi? Wa min qablu, kuma tun da can ma farrattum fi Yusuf, Kun riga kun yi sakaci cikin lamarin Annabi Yusuf, ma'ana kun ki kiyaye dokar Allah, kan zuciyarku ya sa kun je kun sarwantar da shi, yanzu kuma ku koma, yanzu ne za ku ce da mahaifinku? Sai ce falan abraha al-arda, in dai haka ne ni ba zan taɓa barin ƙasar Misra ba hatta ya azana li abi, sai dai ku ku koma gida ku faɗa mahaifinmu me ya faru. Idan ya yi izini ya ce in zo in tafi gida sannan in koma, amma in ba haka ba na zauna a nan dindindin, ba ni ba barin Misra. Aw yahkum Allahu bi, ko kuma Ubangiji ta Allah zartar mun da wani hukuncin daban wanda ya dace da ni, kila Ubangiji ya ji kaina ya sa in samu wata dabara da zan fitar da yaron nan. Wa huwa khairul hakimin, Ubangiji kuma shine fiyayyen masu hikima. Wannan shine abin da yake ɗan uwansa, ko ku tafi ku je ku faɗa baba ga abin da ya faru, ni ko zan tsaya nan gurin sayar da hali. Sai ta
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Yace da su irji'u ila abikum, ku koma wajen mahaifinku, fa qulu, ku ce da shi ya abana, ya baba, inna banaka sara, ɗanka dai yayi sata, dan haka an mayar da shi bawa a Misra. Wa ma shahidna illa bima alimna, ba abin da za mu iya ba da shaida sai abin da muka gani da ido. Mun tabbatar baya daga cikin siffarsa, amma abin da muka gani da ido ke an bincika buhunsa an samu mudun sarki a ciki. Ya muke da shi ko me za mu ci? Wa ma kunna bil ghaibi hafizin, ko mu ba mu da ilimin gaibu, ballantana mu iya gano cewa maki da aka yi masa ko ba daidai ba ne ba, ko ba da laifi ko yana da laifi. Abin da idan mu ya gani shi za mu iya ba da shaida akai. Sai mu
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Suka ce da shi was'al qaryata allati kunna fiha, wato suna faɗa mahaifinsu ka iya tambayar garin da muka zanto a ciki can Misra. Wal ira allati aqbalna fiha, ka iya tambayar mahaya dawaki ko raƙuma wanda su ma hanya ta haɗa mu tare, sun ga abin da ya faru, don ka ji shaida cewa ga abin da ya faru, ba wai ƙarya muke ba, ba kamar wancan karan ba ne ba. Wa inna la sadiqun, lalle mu kuma masu gaskiya ne a wannan karan. Kaga za suna cewa a nemi shaida, a da can ai gaskiya a nemi shaida ba. To daga nan fa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
Kana sai Yaqub ya ce da su bal sawwalat lakum anfusukum amra, bari dai kawai zukatanku ne suka ƙawata muku aiki irin naku. Babu abin da zan ce da ku sai abin da na faɗa a da can, fa sabrun jamil, haƙuri zan yi, haƙuri kuma wanda yake kyakkyawa. Sabrun jamil suka ce wannan kabar ne da mubtada'in mahzuf, amri sabrun jamil, sai zanto amri shine mubtada, sabrun shine khabar, jamil kuma na'atun ne li khabar. Fa sabrun jamil, sha'ani sabrun jamil, asallahu an ya'tiyani bihi jami'a, me yawa Ubangiji ta'ala ya kawo mun su gaba ɗaya da shi da wansa wanda ya sarwanta tun da. Wato wannan ke nuna maka duk irin yadda suka so su ɓoye cewa Yusuf kura ce ta cinye shi a da mahaifinsu da yadda ba, ba da su kawai, saboda yana da tabbas shi annabi ne, mafarkin da ɗansa yayi tabbas sai Allah ya cika shi, lokacin cikar tashi ko bai zo ba sai nan gaba. Dan haka har yanzu yana sa da cewa ɗan yana nan duk da bai san inda yake ba. Asallahu an ya'tini bihi jami'a, me yawa Ubangiji ya kawo mun su duka gaba ɗaya. Innahu huwal alimul Hakim, lalle Ubangiji ta'ala shine al-alimu masani, al-hakimu sannan kuma wato ainihin mai hikima a cikin al'amuransa. To ta iya yiwa ka ce yaya zai ce asallahu an yi ake ni bihim, bayan ana magana kan mutum biyu, Annabi Yusuf da kaninsa, amma sai aka kawo damirin jam'i, ba a ce ba asallahu an yi ake ni bihima, sai ce asallahu an yi ake ni bihim, wato ya nuna jam'i kenan ko. Sai shine aka ce da shi Yusuf din da kaninsa da riƙe da dabara da kuma babban su da yake lan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li Wa huwa khairul hakimin. Dukkan sa ya'yansa ne kuma yana son su dawo gida. Innahu huwal alimul hakim. Sai
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن وهو كظيم.
Wa tawalla anhum, sai ya juya baya ga barin su, wa kala ya ce ya asafa ala Yusufa, ya damuwa ta da bakin ciki na ala Yusufa, bisa ga rabuwa da Annabi Yusuf. Wa biyaddat aynahu, idan sa yayi fari ya kasance bakin ma ya bace saboda tsananin kuka da kuma damuwa da ke min al-huzni, saboda damuwa ko bakin ciki, fa huwa kabir, yana mai cikin damuwa. Wato kaga har yanzu damuwarsa ba wai wannan yaron da aka rasa ba ne na kwanan nan, damuwarsa ba babban da yake falan abra al-arda, har yanzu akan Annabi Yusuf ne damuwar. Da yake wa qala ya asafa ala Yusufa, bai ce ba ya asafa alaihim ko ya asafa alaihima, har yanzu damuwar Annabi Yusuf ita ce take damunsa. Yake wato fa huwa kabira mai damuwa. To shine Ibnu Mas'ud ke cewa kafin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba a taɓa ba wata al'umma hukunci na istirja'i ba sai mu ne aka ba kyauta. Idan musiba ta faru mu ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da a ce al'ummar da so gabace mu suna da wannan, to da a maimakon Annabi Yaqub ya ce ya asafa ala Yusufa, da sai ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mun ke kantaccen abu ne na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu ne aka ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat wa Bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan sun faɗi wannan, menene sakamakon su? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mu kaɗai aka bai wannan kyauta ce daga Allah zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai daga nan fa.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Yayin da suka ga mahaifinsu na ƙwalla kuka har ya kasance bakin idonsa ya ɓace sai farin ake gani, kalu sai suka ce tallahi, ina rantsuwa da Allah, tasta'u tazkuru Yusufa. A irin wannan fi'ilin ana kaddara la, la tasta'u tazkuru Yusufa, ba za ka gushe ba kana tuna Annabi Yusuf da jin damuwar rabuwa da shi, kana bakin ciki hatta ta kuna haraban, me yawa har sai ka zanto dab da mutuwa, au ta kuna min alhalikin, ko kana ma cikin matattu, bakin cikin kar ya zai kai ka dab da mutuwa ko ma ya karɓar ka gaba ɗaya. Wannan abin da suke ji masa tsoro kenan. Wato nan gurin mun ce ana kaddara la saboda dama fi'ilin fati'a yana daga cikin af'al waɗanda suke annafisa kamar yadda kuka sani a nahawu. To amma shi dole sai an kaddara masa la, la ɗinsa ba ta fitowa fili sawa'un a cikin Qur'ani ko a Larabci. Don haka sai Allah ke qalu tallahi tasta'u tadhkuru Yusufa, tare da cewa akwai la, amma a ka'idar Larabcin har su ta ake. Sai dai duk masanin nahawu ya san cewa akwai ta. An gane ku? Har a cikin waƙa ma koyi su suke fa qultu yaminullahi abrahu qa'idan walau qatta'u ra'si ladayki wa awsali, kuma da irin sai suke cewa fa qultu yaminullahi abrahu qa'idan, ay la abrahu qa'idan, amma sun shafe la walau qatta'u ra'si ladayki wa awsali. To nan gurin shine la tasta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min al-halikin. Da me ba ta ansa?
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala sai ya ce da su inna ma ashku bathi, ku sani dai ina kai kukan damuwa ta da bakin ciki na ne, wa huzni da bakin ciki na ila Allah zuwa ga Allah, ba wai zuwa ga wani sa ba. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ni ina da wani ilimi da Allah ya sanar da ni irin abin da ku kuka sani, cewa Yusuf na dare, cewa dan uwansa na dare, cewa kuma lalle za su dawo watan wata rana. Amma ku ba ku da masaniyar wannan, gani kuke tunda Yusuf ya riga ya wuce, yanzu shekaru aru aru ga kuma waɗansu ya'yan a manta da shi tari tari ya kawo tsammanin kuke. Sai kuma ba su sabon umarni su da su ne.
يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Yace da su ya bani ya ku ƴaƴana, izhabu, ku tafi ku koma ƙasar Misra, fa tahassasu min Yusuf, ku nemo labarin Annabi Yusuf, ku yi bincike, ku bi diddigi, wa akhihi, ku nemo labarin ɗan uwansa, wala sai a min rauhillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji, kar ku ce ai sai Yusuf ta riga ta wuce ba za a ganshi ba. At-tahassus shine bincike, da at-tahassus da at-tajassus ko nuna nufin bincike, sai dai at-tahassus yakunu fil khair wa at-tajassus yakunu fil sharr. Da haka Allah ya hana at-tajassus, amma ga shi an yi umarni da at-tahassus. At-tahassus bincike don gano alkhairi, at-tajassus bincike don gano aibin mutum, bincike don gano laifi. To shine Allah ce wala tajassus wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ma'ana karku ce za ku yi bincike, karku ce za ku yi diddigi har sai kun gano kuran ɗan uwanku, har sai kun gano laifin ɗan uwanku. Abin da ya fito fili sai ku yi masa nasiha da shi, amma abin da yake koye baka sani ba ka ce haka ne da zaton sai da bin diddigi har sai ka sa tarko ka kama shi, Allah ya hana wannan. Amma a tahassus wannan bincike don gano alkhairi kenan. Da ka ce fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala ta'tu min rauhillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji, innahu la ya'tu min rauhillah, domin babu mai ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai. Ma'ana kar ka ce kai ka riga ka karaya, duk abin da Allah ke bai ma bayinsa kada ka ɗauka kai ya riga ya hana ka kenan ba zai sake baka ba, yana da damar ya baka. Ubangiji ta'ala a cikin al'amuransa, a cikin ikonsa abu ne mai sauƙi. Sai
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Sai suka dawo Misra suka sake koma wajen Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ce falamma dakalu alaihi, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, qalu, sai suka ce da shi ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki, masana wa ahlana durru, illa ko cuta ko yunwa ta shafe mu mu da iyalin mu gaba ɗaya. Ad-durru a nan yana nufin yunwa. Masana wa ahlana durru, fari dai har yanzu ana yin sa a ƙasar mu, muna fama da yunwa. Amma a wannan karo waje na bi bida'atin muzjada, mun zo maka bi bida'atin da kuɗi don yin awo wanda suke muzjatin, amma adadin bai kai na kullum ba. Muzjat ana nufin nafis, abin da yake mai aibu ko abin da yake mai abin da bai kai yadda yake kullum ba. An gane ko? Tunda kamar da muka bayyana tun jiya, waɗansu sukan ba da kuɗi ne sai auna musu abinci, waɗansu kuma su taho da wata haja ta wani kira ko ta wani sana'an su da suke yi su kawo, sai a karɓa sai a ba su wannan kayan abinci a kai. To sai suka ce waje ina bi bida'atin muzjatin, a wannan karan mun zo da hajar mu wadda take muzjatin mai aibi ko kuma nakisa, wato wadda darajar ta bata kai na wancan karan ba, ko kuɗin mu bata kai na wancan karan ba. Ina fatan kun fahimta. Da haka fa aufu lana al, tare da haka amma muna son ka cika mana mudu, duk da kuɗin mu ba kai ba, amma a cika mana da ake cikawa wanda kuɗin ke kai. Wa tasaddaq alaina, ka ba mu a matsayin sadaka sauran abin da kuɗin mu ba kai ɗin nan ba. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Ubangiji ta'ala yana yin sakamako ga waɗanda suke masu sadaka, yana sakamako da gidan aljanna. Sai yake
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qala, sai Annabi Yusuf yake da su hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kuna tune, kuna da masaniyar abin da kuka aiwatar ga Annabi Yusuf wa akhihi, shi da ɗan uwansa, iz antum jahilun, yayin da kuka kasance jahilai?
Kun jahilci al'amari da ƙarshen makoman al'amari, abinda Allah ya kaddara ya zartar zai faru sai ya faru. Mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Daga jin yayi mafarki kuka damu, kuka hau sama kuka sauko, kuna son dole sai kun raba shi da rayuwarsa, sai kun raba shi da mahaifinsa, lokacin ba ku da masanar cewa abin da dole sai ya faru. Kun san wannan lokacin? Qalu, sai suka ce, a innaka la anta Yusuf? Shin ko kai ne Annabi Yusuf din da ake magana ne? Kai ne Yusuf ne? Qala ana Yusuf, sai ce eh, lallai ni ne Yusuf. Wa hadha akhi, wannan kuma shine dan uwana da ne da fara mulki. Qad manna Allahu alaina, Ubangiji ta'ala ya riga ya ni'ima a gare mu, ni'ima ta mu haɗu da juna bayan dogon lokaci da kowa ya ɗebe tsammani ba zai haɗu da ɗan uwansa ba. Wato a nan gurin ya keɓance wannan a matsayin ɗan uwansa saboda su aikin da suka yi masa ba aiki ne da ke nuna yan uwantaka ba, don haka bai sa su cikin yan uwantakar ba, ya fitar da su kamar ba sa cikin yan uwansa. An gane ko? Amma ai da su ma ya kamata su zama yan uwansa, amma sai ce ana Yusuf wa hadha akhi, ni ne Yusuf, wannan kuma shine dan uwana. To ku kuma fa, ma'ana ko da ku ɗan uwana ne ta fuskar jini, aikin da kuka yi min, abin da kuka aiwatar game da ni, abu ne wanda bai dace da ɗan uwa ya ɗan uwansa. Kamar ku ne kuka yi yunkuri kuka yanke ɗan uwantaka ta hanyar ganin kun rasar da ni, kun raba ni da mahaifina. Qad manna Allahu alaina, innahu, yadda al'amari yake, man yattaqi wa yasbir, dukkan wanda yayi takawa, wato ya tsare dokar Allah, wa yasbir, kuma ya zanto mai haƙuri wajen biyar Allah, wajen abin da zai same shi na musibin duniya da wahalhalunta, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ubangiji ta'ala baya tauye ladan waɗanda suke masu ihsani. Lalle kai haƙuri sai ka ga sakamakon hakurin nan tun daga duniya. Lalle ka zanto mai takawa, Ubangiji na iya baka sakamakon takawa ɗin nan tun daga yasbir, dukkan wanda yayi takawa, wato ya tsare dokar Allah, wa yasbir, kuma ya zanto mai haƙuri wajen biyar Allah, wajen abin da zai same shi na musibin duniya da wahalhalunta, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ubangiji ta'ala baya tauye ladan waɗanda suke masu ihsani. Lalle kai haƙuri sai ka ga sakamakon hakurin nan tun daga duniya. Lalle ka zanto mai takawa, Ubangiji na iya baka sakamakon takawa ɗin nan tun daga duniya kafin a je lahira. To daga nan
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Qalu, sai suka ce, tallahi, muna rantsuwa da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, tabbas mun yadda Ubangiji ya fifita ka akan mu, ya fifita ka gashi ya baka mulki, ya fifita ka ga darajoji da kuke da, wa in kunna la khati'in, kuma lalle mu mun tabbatar mu masu kuskure, abinda muka yi ba mun daidai ba, mun yi laifi tsakaninmu da Ubangiji. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce da su, la tasriba alaikum al-yawma, ba zargi a gare ku a yau. Da wanda Allah ya fifita akan abokin adawar sa ya masa, in dai ka riga ta hayi, to ba sai ka ɗauki fansa ba. As-sabr inda al-maqdira kenan, yin haƙuri bayan kana da ikon ɗaukan fansa, dan a lokacin in ya tsawa sai a kama su, za a kama su. Kaga yana da ikon ramuwa a kai, amma sai ya ce la tasriba alaikum al-yawma, a yau fa babu wani zargi ko jingin laifi zuwa gare ku. An gane ku? Yaghfiru Allahu lakum, kuma Ubangiji ta'ala zai iya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah ta'ala shine fiyayyen masu rahama. Laifin da kuka yi har yanzu bai wuce Ubangiji ya karɓi tuban ku ba, ya yafe muku, ku zanto kamar ba ku taɓa yi ba. To wannan shine asalin ƴan uwantaka. Duk yadda abokin adawar ka yi cikin ƴan uwanka ne, na nesa da ƴan uwanka ne, in har ya gano ka fi ƙarfin sa ya zo ya sallama, to kai kuma kanka ce ai kai baka yadda ba, kai ma sai ka sallama. Idan ya sauko, kai ma sai ka sauko. Ai ita duniya abin da ya kamata, kamar yadda wani sahabi ne ke faɗa, ya ce inda za a sanya zare tsakanina da ɗan uwana, to ba zai tsinke ba har kiyama ta tashi. To saboda me? Yace ko gashin gira aka sa tsakanin da ɗan uwana, har kiyama ta tashi ba zai cire ba, ba zai tsinke ba. Saboda me? Yace idan ya ja ni sai in saki, in na ga ya saki ni kuma in ja. Ba shi ke ba. Ma'ana idan yayi zafi ni sai in huce, in ba zan ɗauki zafi ba sai na tabbatar shi a huce shi.
Dan in faɗa masa laifinsa ko mu gyara mu gaba ɗaya. To haka rayuwa ya kamata. Amma ya kasance kullum kana cikin kunci, kullum kana cikin damuwa, karwa ne ta ma, karwa ne zubar ma, to me ya ma gishirin rayuwar in ba za a bata ma rai ba? Ai ba a yi ta dan kar a bata maka rai ba. Kai ajizi ne dan adam, dole a bata maka rai. Me bata maka ran nan a gida ne, a waje ne, a nesa ne, a kusa ne, dole sai an bata maka rai. Dan me zaka damu da abokin ka maka ba daidai ba? Matar ka ce ka biya ta daki ka kawo ta gida kuma ta maka ba daidai ba. Ka ba ta abinci to uku a yini, kai mata ɗinkin sallah, kai mata komai, kuma daga ƙarshe ta ce kai ba dan kaddara ma wa zai haɗa da kai, kuma ka cigaba da zama da ita. Ɗanka na cikin ka kuma ya maka laifi, kuma ka cigaba da zama da shi. Ba ka isa ka kore shi ba ka ce kai daga yau na soke kai ba ɗana ba ne ba. Ba ka isa ka soke ba. To dole sai ki haƙuri. To ballantana aboki, ballantana ɗan uwa, ballantana makwabci, dole rayuwa sai wani ya bakanta ma, amma abin da ake so ka ji haƙuri. Wannan ko ba kowa ke iya ba. Shi yasa darajar haƙuri shine Allah ya kasance tare da masu shi. Wallahu ma'as sabirin, haka aka ce. Allah yana tare da masu haƙuri. Ɗaiɗaikun ayyukan alkhairi ne wanda zaka ga an ce Allah yana tare da masu shi. Ko da kawai ce wanda ya kaza a bashi kaza, wanda ya kaza a bashi kaza, amma haƙuri ma'iyyatul lahi takunu ma'as sabirin. Allah yana tare da su, kuma inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. In dukkan wanda ya aikin alheri za a bashi lada 10, mai haƙuri kan fitowa za a ba a lissafi. Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. A kan fito ne a cika ba lissafin wai idan kai ɗaya a baka 10. To shi sa yake da wahala sai shi ɗin ya kufular da kai ya dame ka. To shine annabi su ta innahu man yattaqi wa yasbir tun a baya fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muslimin. Nan kuma ya tabbatar da abin a aikace, la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Yanzu har ya fara musu addu'a, domin jumlar yaghfiru Allahu lakum ko ta zanto labari ko ta zanto addu'a. Ka iya cewa yaghfiru Allahu lakum da ma'anar Allah ya yi muku gafara, sai ya zanto addu'a ce ke. Ko kuma yaghfiru Allahu lakum, Allah na iya muku gafara, sai zanto labari yake ba su cewa in sun koma ga Allah, Allah zai musu gafara. Kowanne daga cikin kuma bishara, wa huwa arhamur rahim. To daga nan fa
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Yace da su izhabu bi qamisi, ga riga ta ku tafi da ita, haza wannan rigar, fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa ta akan fuskar mahaifina, ya ati basira, za ku ga ganin sa ya dawo. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, idan haka ta faru ku zo mun da dangin gidanku gaba ɗaya, kar a bar kowa babba da yaro, ku kwaso kararrab a tafi a zuwa tare. To shine sarki. Ba su tafi daga inda suke da raba kauye su dawo cikin gari. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku zo mun da dangin ku gaba ɗaya. Ita wannan rigar malaman tafsiri waɗansu kan ce wai ita ce rigar da Annabi Ibrahim ya sa a jikinsa lokacin da aka jefa shi a wuta, wuta ba ta ci ba, kuma ita ce take jikin Annabi Isma'il lokacin da aka zo yanka shi, wuka ba ta kama shi ba, haka kuma ita ce yanzu take jikin Annabi Yusuf aka jefa shi rijiya bai salwanta ba, yanzu kuma ita ce rigar da ya cire ya ce a kawo mahaifinsa ya dawo yana gani. Duk wannan Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan. Ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, labarai ne marasa tushe. Galibi littattafan tafsiri suna cike da Isra'iliyat. Dole sai kana karatun sanadin kowane abu ka gane abin da yake daidai ka faɗa, ka gane wanda yake ba daidai ba ka kautar da shi. Riga ce ta jikinsa, Allah ko manzansa ba su fayyace mana ba daga ina ya samo ta, wani tela ya ɗinka, wani irin yadi ne, duk babu wannan bayani. Ta roba ce, kotun ne, menene, duk ba wannan bayani. To sai ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, kada ka yi kankan ba ka je ka yi kakal ka shiga inda Allah bai shiga da kai ba. An fahimta ku? To shine fa alquhu ala wajhi abiyati basir wa tuni bi ahlikum ajma'in. To daga nan fa
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalat al-ir, yayin da ababan hawan su wato raƙuman su kenan ko dawakai suka fito suka rabu da garin Misra, qala abuhum, suna fuskantar ƙasar Kana'an inda mahaifinsa yake, inda Palestine take a yau. Qala abuhum, sai mahaifinsa ya rinka cewa da wanda suke tare da shi a gida, inni la ajidu riha Yusuf, lalle ina jin kanshin Annabi Yusuf, laula an tufannidun, ba dan kar ku ce ƙwaƙwalwa ta ta rikice ba, na zama wato magagin tsufa ne ke ɗaukaka, Da na ce muku lalle kanshin da nake ji kanshin Annabi Yusuf ne ke fito. Wato ma'ana yake faɗawa waɗanda suke tare da shi cikin jikokinsa da suke zaune a gida. Yace dan dai karku ce na haukace ko karku ce wato rikicewa ce take ka. Sai suka ce da shi
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu, sai suka ce, tallahi, muna rantsuwa da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin rikicewar ka tun ta farko ta asali, rikicewar da kai wajen rabuwa da shi, irin wannan rikicewar ta sake dawo maka yanzu har kake jin kamar kanshin rigarsa, amma ba shi ba ne kuma. Sai daga nan fa.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja al-bashir, yayin da wanda ke ɗauke da bushara ya zo, wato wanda ya riƙe rigar a hannunsa, yayin da ya zo, alqahu ala wajhihi, bai wata wata ba sai jefa rigar akan fuskar Annabi Yaqub alaihi salam. Fartadda basira, sai kawai gashi ya dawo yana gani. Kala, nan take sai ce, alam aqul lakum, kin ban taɓa faɗa muku ba a da kwanakin baya, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san wani al'amari game da Ubangiji wanda ku ba ku sani ba. Ban taɓa faɗa muku ba cewa Yusuf na nan da rai? Ban taɓa cewa ku je ku binciko shi a Misra ba, har kuke ganin wannan kawai magagin tsufa ne, kun tafi ne kawai don jin umarni na? Yanzu ba ga kun ga tabbas ba. Yana so ya kafa musu hujjar. Wato waɗansu malaman sukan ce wannan albasiru ɗin shi ne wancan wanda lokacin da suka zo da rigar Annabi Yusuf da jini a jiki, ja'u ala abihi min bidamin kadhib, ja'u ala qamisihi bidamin kadhib, lokacin da suka kawo rigar da jinin ƙarya shi ne ya kawo. To lokacin da zai zo da aka zo da riga ta bishara, sai ce ku bani, yadda na sa shi bakin ciki ya kamata in sa shi farin ciki. Haka suka faɗa malaman tafsiri, amma ba nassi da ya tantance haka, tunda kansa aka yi ja'u ala qamisihi, an danganta zuwa da riga zuwa gare su su duka, ba a fayyace ɗaya daga cikin su ba. Nan gurin kuma an ce albasiru, ba a faɗi sunansa ba. Duk da cewa idan kana duba littattafan tafsiri za a ce maka ai ga sunayensu, a daga cikin su akwai Yahuda, shi ne babba, akwai Lawi, akwai Shamunu, akwai wane ne, duk waɗannan Isra'iliya ce. Don ku fahimci abin da yake, Isra'iliyat kashi uku ne a cikin Alkur'ani mai girma. Isra'iliyat kashi uku ne. Farko dai abin da ake kira Isra'iliyat shine dukkan wata kissa wadda take maɓuɓɓugarta inda aka samo ta daga cikin kundin Yahudu, ita ce ake kira Isra'iliya. Waɗansu malaman suna cewa a'a, har abin da aka samu daga wajen Nasara shi ma zai iya shiga cikin Isra'iliya, amma galibin abin da ake kira Isra'iliya abin da ya samo asali daga wajen Yahudu. Kun fahimta da kyau? To wannan Isra'il ɗin ai sunan Annabi Yaqub ne, dangin gidansa kuma daga nan ne ai aka samu kabilar Yahudu. To kissoshin da aka samu daga wajen su ne Isra'iliya. To sun kasu kashi uku. Kashin farko, abin da ya bayyana cewa gaskiya ne don saboda ya dace da Qur'ani, ya dace da hadisi, irin wannan ana karɓa a yi aiki da shi. Kashi na biyu, abin da ya bayyana cewa ƙarya ne saboda ya fi karo da Qur'ani, ya fi karo da hadisi, ƙarya ce kurfan ɗinta, ƙarya ce madararta, ba ta da cikin komai, to wannan wurgi ake da shi, ba a karɓarsa. Kashi na uku, abin da bincike bai bayyana gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa ba, to irin wannan shi ne Annabi ke cewa qulu amanna billazi unzila ilaina la tusaddiqu ahlul kitab wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Kada ku ƙaryata, kada ku gaskata, sai dai ku kame bakin ku. Saboda haka ba za ku ɗauke shi ku baishe shi addini ba. Hukuncin su kawai ku wantsar da shi gefe guda, ku ba ku ƙaryata shi ba, ku ba ku gaskata shi ba wajen yin aiki da shi. To Allah kalli sunayen dukkan mutanen da ake kawowa a ce wani kaza ne, wani kaza ne, matuƙar ba Qur'ani ne ya fayyace sunansa ba, ba hadisi ne ya fayyace sunansa ba, to sa masa suna sai zanto wato ainihin akwai shishigi a ciki. To galibin kuma ana samun wannan Isra'iliya din a kissoshin da suka shafi annabawan da suke da alaka da gidan Annabi Yaqub alaihi salam, kamar su Annabi Yusuf din, kamar Annabi Musa kansa, kamar Annabi Harun, kamar Annabi Dawud, kamar Annabi Sulaiman. A cikin kissoshin su duk inda aka kawo kissar wani mutum ba a fayyace sunansa ba, Su sai su yi sharhi cikin littattafan su ce shine wani. To irin wannan sharhin matuƙar ba hadisi ne zo gaskata shi ba, babu shi a Qur'ani, ba a yadda ka karɓe shi ba. Ballantana ka sa mutum suna wanda ba Allah ne ya sa masa ba, manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Gaibi ne ya faru lokacin da baka nan. Annabi da kansa dangane da abin da ya shafi annabawan baya, lokacin Annabi Musa, lokacin Annabi Isa, lokacin Dawud, Sulaiman, Allah ta yi wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yaqtasimun wa ma kunta bijanibil gharbiyyi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bijanib at-turi idh nadayna walakin rahmatan min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Dukkan waɗannan in Allah ba su labari sai ce ba ka nan asali, ba ka wurin lokacin da kaza ta faru, ba ka wurin lokacin da kaza ta faru. Shi kansa annabi sai ta hanyar wahayi ya sani. To kai sai na za ka samu kai kuma ka zo ka ce wani sunan shi kaza. Qala allazi indahu ilmun min al-kitabi, sai ka ce sunansa Asiya ibn Barqiya. Waye ya faɗa maka? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, sai ka ce sunansa wato menene, wane ne, Zunnun al-Misri ko wane ne ko wane ne aka kawo. Wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a, sai ka ce sunan shi wani. Waye ya faɗa maka? Allah ne ko manzonsa? To duk wannan Isra'iliyar ba a kankan ba. Shi yasa Ibn Kasir yayi bayani mai kyau a muqaddimar tafsirin sa dangane da Isra'iliyat, dan mutum ya fayyace kar ya sa suna wanda bai dace ba ga wani bawan Allah. Saboda haka wani Yahuza, wani Lawi, wani Shamun, duk Isra'iliyat. Amma sai ka ji mutane malamai suna sa ɗansa suna Shamunu, wannan kuma a ce sunansa Lawi, wancan a ce sunansa kaza, wancan sunansa kaza. Galibi malamai nutsuwarsu da wannan kistoshin sun ɗauka gaskiya ne, har suka rinka auren sunayen suna sa ƴaƴan. Kuma tun da an ce wannan Imratul Aziz sunanta Zulaikha, sai a ce sunan bayar Allah Zulaiha, Zulaihatu, Zulai, duk da gana aka ɗauko a cikin littattafan ahlul kitab, Yahudu da Nasara. To tun da ahlul haka wannan yake, ya kamata mutum ya tace kenan. To sai dai ka iya cewa to ta yaya aka yi malaman tafsiri suka sa cikin littattafan tafsirin? Wannan wani abu ne mai muhimmanci sanin wannan. Inda wannan ya samo asali daga wajen waɗanda suka musulunta cikin ahlul kitab, kamar Abdullahi bin Sallam, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin ahlul kitab, kamar Salman al-Farisi, duk da za addinin iyayensa na bautar wuta ne, ya taɓa yin nasara cikin irin littattafan su na ahlul kitab. To sai dai Qur'ani sai ya kawo abu sama da yadda suka kawo littattafan da ke hannunsu kuma Allah ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'd mawadi, yuharrifuna al-kalima an mawadi. Duk sun lalata littattafan wajen ƙarin bayani abin da Allah bai ce ba ko manzonsa. To duk abin da ya shafi kistoci wanda Qur'ani ya kawo a jumulce, sai su nemi bayanin dalla dalla cikin irin waɗancan littattafan waɗanda Allah ya ce ahlul kitab su da kansu sun harrafa su. To sai su ta ƙarin sharhi, sai su ta ƙarin sharhi. To daga nan ne wannan kistoci na ahlul kitab suka rinka naso cikin ilimin tafsiri. To su malamai na da suna da ma'auni da suke gane wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Gaskiya su yi aiki da shi, wanda ba gaskiya ba su yi aiki da shi. To amma sai suka rubuta a cikin littattafai, dogaro da cewa akwai ka'idoji da suka ajiye cikin waɗansu littattafan wanda suke kamar rariya, in ka karanta kistoshin nan sai ka tace. To sai suka barka da wannan dan ka je ka karanta rariyar, sannan ka je ka karanta littattafan tafsirin ka tace. To yau mutum ba shi da rariyar, sai ya zo ya shiga inda ake bakace ko ya shiga inda ake tankaɗe da rairaya. Da haka ba zai iya bakacewa ba, ba zai iya tankaɗewa ba, sai ya ɗauko al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu wa ma akala sabu, duk ya watsa ya ba mutane. Wanda wannan shi ake buƙatar duk mai tafsiri ya tace kafin ya faɗa. To Allah shi mana gaban ƙasar. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu saka birki a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Kuma dan Allah muna roƙo ga mutane, dan Allah a saurara a tambayoyi, saboda tashin ku sai ya sa waɗanda suke so su ji ma ba sa fahimta, kuma ni ma ba na samun sukunin ansa, kuma tambayoyin ne su ne bukatunku na cikin karatu sama da tafsirin da muke yi. Allah shi mana gaban ƙasar. Assalamu alaikum.
Sunayen ɗan uwan Annabi Yusuf wai annabawa ne, gaskiya ne?
Maganar cewa ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin nan annabawa ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Babu wani nassi daga Allah ko manzansa da yake annabawa ne. Na farko kenan. Abu na biyu, ayyukan da suka yi Ya saba ma ayyukan ko da musulmi na gari salihin bawa da bai kai martabar annabi ba, domin ba za su zo ba su yi yunkurin kashe ɗan uwansu kawai dan Allah ya ba su fifiko a kansu. Wannan ba halayyar annabawa ba ne ba, ba halayyar salihan bayi ba ne ba. Su dai musulmi ne kuma ƴaƴan annabi ne, kuma abin da suka yi kuskure ne, kuma kamar yadda kisa take nunawa za a zo inda za a nuna an gafarta musu, amma cewa annabawa ne wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba ɗaya daga cikin su wanda yake annabi.
Na'am, ɗan uwa da Allah a ɗan yi haƙuri kaɗan. Malam, mutum ne ya rasu, akwai bashin salloli a kansa. To ɗan uwansa za su iya rama masa wayannan salloli kamar yadda aka ce za su iya rama masa azumi?
Ba a rama mutum bashin salloli da ke kansa, domin shi kansa biyan bashin sallah da ya wuce malamai sun yi saɓani a kai. Akwai waɗanda suke ganin ko yana da rai abin da ya na barin sallah saɓo ne, sai dai ya yi istighfari ya tuba Allah ya yafe masa, amma cewa ya rama wannan bata taso ba. Amma akwai wanda suke ganin idan yana da rai dole ne sai ya rama, amma dai babu wata magana da ke nuna cewa idan mutum ya mutu da ana bin sa adadin salloli yan uwansa za su yi taron dangi su rama masa, babu wannan. Sai dai su yi masa addu'a Allah ya yafe masa.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi soja ne, ya yi azumi 15 na wasu shekarar ta shige. Sai a kai shi fagen fama, to bai samu ya ƙara shekaran ba. Kuma yanzu wani azumin ya zo baya da ikon ciyarwa, ya faɗa a kansa ko yaya zai yi?
Wannan azumi tun da har ya dawo gida bai faɗi a kansa ba, zai rama shi. Za mu ɗauka ya ajiye wannan azumi ne saboda shi matafiyi ne, tunda lokacin da aka kai shi wurin da ake yaƙi ba a garin sa yake ba, sallar da zai a can ƙasar ne. Da haka irin wannan hali ya halatta ya ajiye azumi daga baya ya rama, tunda Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai a ba shi hukuncin matafiyi don ya ajiye azumi ya zo ya rama daga baya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yana cewa wai ya halatta mata su sallar jana'iza?
Ya halatta mata su. Akwai hadisin da ke nuna mata sun yi sallar jana'iza tare da maza, amma su ke ɓanta su kaɗai sai in an rasa kowa sannan su. Amma ya halatta su bi bayan maza su sallaci jana'iza kamar yadda maza ke yi.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yana cewa mutum ne yana da ɗa amma sun rabu da mahaifiyar ɗan, to sai yake la'antar ɗan koyaushe har ɗan ya ce zai zo ya ziyarci mahaifiyar nasa ya hana shi, amma da ƙarshe ɗan ya je ba tare da izinin sa ba. Ya gafarta masa ya sake koma sai ci gaba da la'antar sa, to wannan la'antar za ta bi ɗan ko ba za ta yi ba? Dan ya tafi ba tare da izinin.
Mahaifin da suka rabu da miji, wato mijin da ya rabu da matarsa kuma ga ɗa a tsakaninsu, bai halatta bai ce zai hana ɗan zuwa ya ga yadda mahaifiyarsa. Asali mahaifiyar ta fi girman haƙƙi sama da shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi ya ce a cikin mutane wane ne ya fi cancantar kyautatawa ta a duniya? Sai ya ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Da haka a ka'idar musulunci ta fi shi girman haƙƙi. Bai halatta bai ce zai hana ɗansa ya je ya ziyarci mahaifiyarsa haka kawai dan shi sun rabu da mahaifiyar. Wannan rabuwa ko ta shafa shi ɗa ba ka isa ka yanke haifayya tsakanin shi da uwarsa ba. Idan ɗa zai je mahaifi ya hana shi, ba dole ba ne yi wa mahaifinsa biyayya a irin wannan hali, tunda abin da zai ba sabon Allah ba ne ba. Asali kin zuwa ɗin nan zai zanto uku saba wa mahaifiyarsa, da haka bai halatta mahaifinsa ya hana shi, ko da mahaifi ya hana shi zai je. Kuma dan mahaifi ya la'ance shi, Allah ba zalimin sarki ba ne ba. Iyaye su fahimta cewa la'antar ɗa Ubangiji ta'ala baya ansa ta matuƙar ya kasance ɗan nan bai cancanci laifin da za a la'ance shi ba. Akwai iyaye da dama da suke barazana za su la'anci ɗansu, za su tsine yake lalace a kan wani abin da ba saɓo ba ne da yake yi. Allah laisa da zallamu ne abin. Kaddara abin da ma yayi ɗin shi ɗan ya cancanci a la'ance shi, in suka yi ba lallai ayi Allah ya karɓa ba. Tunda Allah na cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khair walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khair laqudiya ilayhim ajaluhum. Da Ubangiji ta'ala na ansa na gaggawar ansa addu'ar sharri da mutane ke yi irin yadda yake gaggawar ansa ta alkhairi, da yanzu babu kowa a ban kasa. Irin la'anta la'antan da iyaye ke wa ƴaƴansu da Allah na karɓa, da yanzu ba kowa. Yaso da dama ba wai sai sun fito sun ce Allah ne ba, yaro ne zai laifi, yarinya ce an aike ta bata dawo kan kari ba, ko ta je makarantar islamiyya bata dawo kan kari ba, ko wacce ta dake ta ta ce Allah wadan ki, sai Allah wadan dan yau, wannan Allah wadan dan ai la'anta ce. Haka kawai aka faɗa dan rai ya ɓaci, Bayan minti 5 ko 6 ko 7 kuma an huta, yanzu an manta da Allah wadai. To da Allah ya karɓi wannan Allah wadai din da kika faɗa ɗazu minti 5 da suka wuce, da ke za ki kuka yanzu bayan minti 5 sun wuce. To Allah baya ansa wannan da gaggawa saboda jin tausayin bani Adam. Don haka iyaye su kiyaye kansu su daina la'anta ƴaƴansu. Alkhairi shi Allah ke saurin ansawa sama da sharri. Da a ce yana saurin ansa sharri da yanzu babu kowa a bankasa. Da haka sai a ribaci irin wannan lokaci, ko da sharri yaro yayi a masa addu'a ta alkhairi. Shi yasa wanda ya zauna a waɗansu daga cikin ƙasashen Larabawa zai ga suna ɗabi'a mai kyau. Yaro zai abu ba daidai ba, amma kuma a ce Allah wadaranka sa sai aslahaka Allah lima za fa anta kaza, sai Allah bai gyara mun kai, me yasa kai kaza? Dan saboda a dace mai yawa Allah ya karɓi wannan, sai ya kasance gyaran ya tabbata. Da haka bai dace iyaye su rinka la'anta ba. Kuma wannan uba bai halatta ya hana ɗansa ya je ga da mahaifiyarsa ba kawai dan sun rabu da ita. Rabuwa su suka rabu, amma bai sai raba ta da ɗanta ba a shari'a.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yana cewa mutum ne yana da 100,000 amma ana bin sa bashin 40,000, a kansa akwai zakka?
Babu zakka a kansa, tunda 60,000 ba ta kai nisabi ba.
Malam, wannan sai da yake nan tambaya yana cewa waye Ibn Taymiyyah, waye Ibn Qayyim, an ba shi tarihi.
Wani ne Ibn Taymiyyah, wani ne Ibn Qayyim, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum. Wannan hadisin malamai sun masa fassarori daban-daban kan maganganu guda uku, da waɗanda suke cewa wannan hadisi ya shafi kowace irin sallah, nafila da kuma ta farilla. Sannan wannan hadisi yana nan ala umumi, babu yanda za a yi kai sallah a bayan sahu kai kaɗai ya zanto sallar ta inganta. Akwai masu wannan ra'ayi. Akwai kuma waɗanda suke cewa da akwai wannan hukuncin amma an shafe, amma dai zance mafi inganci wannan hukunci yana nan tabbas a cikin musulunci. Kuma idan mutum ya sallah a bayan sahu shi kaɗai, matuƙar a gabansa akwai wuri ya shiga, to ba ya da sallah. Amma idan ya zo ya samu wuri ya cika, ba yanda zai ya kurɗa ya samu sahu a gaba, sai ya tsaya a baya yi sallah shi kaɗai har aka gama sallah, to wannan sallar ta yi. Saboda me? Saboda rashin kudura wajen ya shiga gaba, dan gaban ta riga ta shiga. Kuma ƙa'ida sananniya a cikin shari'a shine duk abin da aka wajabta maka ana kallon abu guda biyu kafin wajibcin nan ya tabbatu a kanka. Wajen abu na farko al-qudra, ikon aiwatarwa. Abu na biyu az-zikru, kana tuna da abin. Yayin da aka rasa kudura ta so abu sai ka kasa, to wannan kasawar ta sauke maka wajibi. Yanzu wajibi ne ka shiga cikin sahu, amma ka zo sahun ya cika ba yanda za a yi ka shiga, ka ga wajibcin shiga ya faɗi. Idan ka tsaya baya kai sallah kuma ta yi. An gane ko? To kuma abu na biyu da ke sa a sauke ma wajibci shine mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ka sake yin abu za ka yi